وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka wanda muka saba zama a wannan majalisi domin tunatar da kawunanmu a cikin wannan littafi na Athamarud Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Idan ba a manta ba, muna nan a babun, wato babun fi sujudil Qur'an, babi da yake mana bayani akan sujada ta Alƙur'ani. Kuma mun kai kan sujada wacce take cikin Suratun Namli. A jerin gwanon lissafin mai Risala ita ce ta takwas, a wajen Imamun Shafi'i ita ce ta tara a cikin Suratun Namli, shafi na 258, inda malam yake cewa wa fil hudahud, a cikin Suratul Hudhud, ma'ana cikin Suratul Naml. Alhudahud yana cikin sunan sura, sunayen sura ɗin. Sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, shine ubangijin al'arshi mai girma. Sai ce a wannan wurin ana sujada. Kaga bai kawo ma ayar da ta yi bayanin sujadar ba, sai kawo ƙarshen ayar inda da ka tsaya wurin nan za ka yi sujada, sai gaya maka. Wa fi alif lam mim tanzilun, a cikin alif lam mim tanzilun yana nufin Suratul Sajada. A wannan sura shi ma ana yin sujada. Wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Shi ma bai ɗauko maka farkon ayar ba, ƙarshen kawai ya kawo maka inda da ka kawo za ka yi sujada. Ya ce wa fi sad fastaghfara rabbahu wa khara raki'an wa anab. A cikin Suratu Sad nan ma akwai wurin sujada, shine inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa fastaghfara rabbahu wa khara raki'an wa anab. Ya nemi gafarar ubangijinsa, ya faɗi yana mai ruku'u, mai sujada, wa anaba, ya koma zuwa ga Allah. Sai malam ya ce a daidai nan wurin ake sujada. Sai ce wakila, amma kuma wasu malamai sun ce inda ƙaulihi la zulfa wa husna ma'ab, a ƙarshen ayar la zulfa wa husna ma'ab, ayar da ke gaba kenan, nan ne za ka yi sujada. So sun ɗauki can, wasu sun ɗauki nan. Sai malam ya ce wa fi hamim tanzilun, a cikin hamim tanzilun shi ma akwai wurin sujada, shine wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi sujada lillahi ga Allah allazi khalaqahunna, wanda ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in ya zanto shi kadai kuke bautata mawa. Wannan shine ƙarshen sujada 11 da mai littafin ya kawo. Mun fahimta? To mu koma kanta cikin Suratul Namli da ya gutsura mana ƙarshen ayar, mu ɗauko ayoyin mu gani ya aka samu sujada ɗin. Satin da ya wuce na fara mana bayani cikin ƙisar Annabi Suleiman, kuma magana ta faro tun daga aya ta 20. Daga nan wannan magana ta fara, aya ta 20 cikin Suratun Naml. Domin kamar yadda na gaya muku a baya, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana wa hushira li Sulaimana junudahu min al-jinni wal insi wat tayr fahum yuzaun. To an haɗa mishi runduna, yana da runduna ta mayaƙa da 'yan ƙundun bala da 'yan ƙunar baƙin wake don addini ya tabbata, Irin su wato rundunar soja Annabi Suleiman yana da su, min aljinni, akwai a cikin aljanu, akwai mutane, sannan akwai a cikin tsuntsaye. To nan sai yake binciken ɓangaren tsuntsaye. Shi da Allah ce wata faqada tayr, sai binciki rayuwar abin nan ɗin tsuntsaye, rundunar tsuntsaye. Yana dubawa sai ya ga bai ga alhuda-huda ba. Nan malaman tarihi sun ce galibi idan ana tafiya tsuntsayen sukan yi masa rumfa. Ana tafiya su kuma suna sama, mutane na ƙasa suna biye, da haka sukan yi masa rumfa suna fuffukawa. Saboda ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da maza sallam yake ba da labarin mutuwar Annabi Dauda, kamar da zo a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari ya ce Annabi Dauda alaihi salam lokacin da ya rasu, Annabi Suleiman ya masa jana'iza. To da ya tashi masa jana'iza, an zo yi masa sallar jana'iza, sai taron tsuntsaye suka zo suka cika wurin. Tsuntsaye daga duk inda wani tsuntsu yake a duniya ya ji labarin rasuwa Annabi Dauda, ya kamo hanya ya taho jana'iza. Me yasa? Saboda yusabbihna wat tsaira, yakan zauna yana tasbihi, tsuntsaye na amsawa. Allah ya hore mishi wannan, shi Annabi Dawud. To don haka babban masoyinsu ya rasu, da haka tsuntsaye suka cika wajen jana'iza. Sun zo wajen jana'izar suka yi wurin fara ɗango, har sai da ta kai ga saboda ɗimbin yawan tsuntsaye, rumfar da suka yi a wurin, numfashi iska ta ƙi sauka cikin mutane, ga mutane za su fara suma saboda yadda suke fuffukawa suna tsaye a wurin, sun yi ma wurin duhuwa. Da Annabi Suleiman ya ga haka, sai ya umarci tsuntsayen cewa kowane tsuntsu ya ɗafe fuffuken shi ɗaya, fuffuka da guda ɗaya. Nan take sai suka ɗafe fuffukensu ɗaya, sai suna fuffukawa da ɗaya. Mai ruwayar hadisin har sai da ya nuna yadda manzon Allah sallam ya ɗafe hannuwan shi yana fuffukawa da ɗaya, yana nuna musu yadda tsuntsayen suka yi. Sannan aka samu kafar da iska za ta rinka circulating tana shigowa. To da haka duk lokacin da Annabi Suleiman ke kan hanya yana tafiya, tsuntsaye kan yi masa irin wannan rumfar. Jagoransu kuma kwamandan tsuntsayen shine Alhuda-huda. Tsuntsayen da ya fi kowane tsuntsu ilimi kenan a cikin tsuntsaye da Allah ya halitta. Da haka ana cikin tafiya, Annabi Suleiman sai ya ga ta kafar da Alhuda-huda ke tsayawa rana na shigowa. Shine sai bincika, a ina Alhuda-huda ya tafi? Bai nemi izini ba, bai tambaya ba, bai ce ranka ya daɗe za ni wuri kaza ba, kawai sai da aka gaba shi nan. To kaga a wajen kwamanda ai ba ƙaramin laifi ba ne soja ya bar wurin duty ɗin shi ko? Wannan ruwaya ta farko kenan akan binciken da Annabi Suleiman ya yi bai ga tsuntsun ba. Na biyu, wasu malamai suka ce Annabi Suleiman duk inda aka je ana tafiya, ga rundunar aljanu, ga ta mutane, ga ta tsuntsaye. To duk inda aka je to akan tsaya za a yi sallah a huta a yada zango. To in aka tsaya wajen hutawa domin a yi sallah, rundunar Annabi Suleiman ba ta guzurin ruwa, saboda a cikin rundunar tsuntsaye Alhuda-huda Allah ya ba shi ilimin tattalin ma'adanan ƙasa. So duk inda ma'adani yake yana da na'urar da yake dubawa ya zooming ya bincike nan, sai ya gane nan akwai ma'adanin gwal, nan akwai na lu'ulu'u, nan akwai ruwa, nan akwai kaza. Irin ilimin da yanzu idan ka kira mai gina borehole sai ya zo da wasu abubuwa haka, sai ya auna, sai ya ce nan wurin za a samu ruwa. Mun ga yadda Allah ya haɗa ma al'umma Annabi ilmomin mutanen baya. So sabila haka wannan tsuntsu na zuwa Idan aka zo aka tsaya, Annabi Suleiman zai bashi umarni ya duba ina ne akwai ruwa. To da ya yi sobe sai ce, ya ma'aikin Allah, nan wurin akwai ruwa. Sai ya ba aljanu umarni su haƙa nan take, sai ruwa ya bayyana, sai duk rundunar ta sha, ai alwala, ai abin da za a yi da shi. To an taho inda za a yada zango, ana neman alhuda-huda domin a ɗebi ruwa a yi alwala a sha, sai aka gaba a ga alhuda-huda ba. Bayan ya bincika a nemo alhuda-huda ya zo ya nuna ina ruwa yake, sai gashi ba alhuda-huda. Mun fahimta? To shine Allah ya ce wata faqad at-tayr, ya dai bincika rundunar tsuntsaye, faqala, sai ya ce maliya la ara alhuda-huda, me yasa ni mini ban ga alhuda-huda ba? Am kana min al-ga'ibi, ko ya zanto cikin waɗanda suka fake, ya gudu daga gare ni, ya ƙaurace, ya ɓoye, ya tafiyarsa ba tare da izini na ba? Mun fahimta? Don haka Annabi Suleiman sai ya fushi da wannan abin, kamar yadda kuka san kowane komanda zai yi fushi idan aka saba aka bar wurin aiki, minista ya tafiyarsa ba tare da ya samu approval daga shugaban ƙasa ba. Don haka sai ce la'u'azzibannahu, wallahi idan alhuda-huda ya dawo sai na yanka shi, zan mishi azaba, sai na azabtar da shi. Sannan azaba ma sai ce azaban shadidan, azaba mai tsanani, aula azbahannahu, ko kuma in yanyanka shi, in yi kuci-kuci da naman shi, aula ya atiyanni bi sultani mubin, ko kuma ya zo min da wata hujja bayyananniya kwakwara da zai iya kuɓutar da shi daga ɗayan biyun can, ko azaba ko yanka. Da haka aka zauna jim, ga lokacin sallah ana ta kallo zai wuce, ga ba ga alhuda-huda ba. Don haka ran shugaba ya ɓaci, don haka kowa ya shiru. Can sai ga alhuda-huda ya taho, yana tahowa kafin ya ƙaraso dangin shi daga cikin tsuntsaye sun gaya mishi cewa to fa an samu matsala, ran kai daɗe. Me ya faru? Ce to annabin Allah fa ya yi fushi, ya kuma yi alwashi da mu taɓa jin yayi irin wannan alwashin ba. Ya ce sai ya azabtar da kai ko kuma ya yanka ka. Sai alhuda-huda ya ce bayan nan bai ce zai bani dama in yi magana ba, in kawo hujja? Sai ce ya faɗa. A ƙarshe ce ko ka zo da hujja kwakwara. Ya ce to matsalar ta ƙare. Da haka yana isowa sai Allah ya suka ku diba mu'ujiza irin ta Alƙur'ani mana. Abu ne a rubuce, labari ake baka, amma duk yadda abun ya faru sai ka gan shi kamar a fim, kamar an samu an yi play maka kana kallo. Yanda ya zo shi tsuntsun ya zo fada Annabi Suleiman, ya san an yi fushi da shi, sai da Ƙur'ani ya gaya mana. Da ya taho fama kafa ghaira ba'id, sai ya zauna ba nesa ba. Mun fahimta? Bi ma'ana za ka fahimci abubuwa guda biyu. Na farko dai, bai taho kai tsaye ya zo wurin da ya saba zama a wajen Annabi Suleiman ba kusa da shi. Don me? Ya san mai laifi ne shi. Na biyu, bai zauna can nesa ba inda zai rinka magana yana leƙowa yana wallahi ranka ya daɗe. A'a, ya shigo fadar, amma kuma fama kasa ghaira ba'id, ya zauna ba kusa ba kuma bai yi nisa da Annabi Suleiman ba, idan yana da hujjar da zai kare kansa. Mun fahimta? Amma inda ya matso kusa, ta yiwu fushi na iya sa a ɗauki mataki kan shi kafin me ya ba da hujja. In ya zauna can nesa yana leƙowa, za a ɗauka ya yi rainin wayo kuma. Ko? Ƙur'ani sai da ya gaya mana wannan. Fa makatha ghaira ba'id, sai ya zauna ba nesa ba. Malaman tafsiri suka ce da ya sauka sai sauke fukafikin shi ƙasa, sai baje bindinsa, ya sunkuyar da kansa, sannan ya ɗaga. Shine aka ce shine kamar sarawa da sojoji kan yima oganninsu. So da ya zo yi wannan sarawar ya sauka ya zauna, sannan ya tada kai ya fara magana da Annabi Suleiman. Faƙala, sai ya ce a hattu bi ma lam tuhit bihi.
Saboda annabin Allah ya yi fushi sosai, sai fara gaya mai kalmar da za ta sauke fushin shi nan take, nan take ya natsu tukun. Sai ce masa ahattu bima lam tuhit bihi, ya ma'aikin Allah, kar ka manta, na san na kewaye da abin da kai baka kewaye da shi ba, na san abin da baka sani ba. Yana da wani ilimi da Allah ya bashi wanda Annabi Suleiman bai sani ba. Mun fahimta? Yanzu ilimin ruwa ina yake? Shi ya sani. Saboda haka sai ya ce na kewaye da wani al'amari wanda kai baka kewaye da shi ba, baka san shi ba, so ka saurare ni ka ji, daga nan sai ka ɗauki matakin da za ka ɗauka. So yana jin wannan magana sai ya tabbatar da haka ne, bari ya saurare shi. Sai ce waje ituka min saba'in bi naba'in yaqin, ka sani yanzu daga garin Saba'i nake, na zo maka da wani labari tabbatacce na gaskiya. Shine sai ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, lalle ni na tafi na samu wasu mutane, al'umma ce guda, suna da masarauta ƙasaitacciya, amma sarauniyarsu mace ce. Na samu wata mata tana mulkin su, su mutanen garin Saba'i. Wa utiyat min kulli shay. Ranka ya daɗe, abin da ya ban mamaki, dukkan wani abu na ƙasaitan mulki da za a iya ba basarake an ba matar, tana da shi, an ba ta dukkan komai na mulki. Shine wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Kai, abin al'ajabi ma tana da wani irin gadon sarauta mai girman gaske, babban gadon sarauta da ban taɓa ganin irin shi ba. Mun fahimta? Sai kuma kamar yana yaban sarauniyar da abin da aka bata na mulki. To kaga ba kasafai za ka zauna gaban basarake da kake girmamawa kana ƙarƙashinsa, kana kuma gaya mai wani sarkin ya fi shi, ko ba zai yiwu ba. A'a, ya fi shi, yana da mulki, an ba shi komi, ranka da yana da gadon sarauta babba, kila irin wanda kai ba maka da shi, ko? Sai ce amma kash, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi. Babban matsalar, na same ta ita da mutanenta, duk waccan daula da aka ba su, kuma rana suke bautata mawa. Dan ka daidai ba irin ka ba da Allah ya baka annabta, ga mulki, ga ka kana bautar Allah. Mun fahimta? Mafhumul kalam din kenan. Ashe duk abin da aka bata shirme ne, ba bata addini ba. Don haka ya ci gaba da bayaninsa, ya ce wajattu hawa qauma yasjuduna lishamsi, na same suna sujada ga rana, min dunillahi, maimakon su yi sujada ga Allah sai suka koma suna sujada ga rana. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, na samu shaidan ya ƙawata musu wato aikinsu. Fasaddahum an sabili, ya tarbe su daga tafarki, ya hana su gane gaskiya, ya ƙawata musu wannan bautar ranar, suna ganin kamar wani abin kirki suke yi. Fahum la yahtaduna. Wannan katanga da shaidan ya musu, sai suka kasa samun dama su shirya, su shiryu akan me? Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fi samawati wal ard. Ya kange su, suka kasa shiriya su yi sujada ga Allah wanda shine masanin abin da ke ɓoye a cikin sammai gaba ɗaya, wal ardi, da kuma abin da ke ɓoye a cikin ƙasa. Wannan sai nuna maka akwai abubuwa ɓoyayyu a sama, akwai abubuwa ɓoyayyu a ƙasa, duka Allah ya san su. In ka duba ta ɓangaren sama, akwai manya-manyan abubuwa ɓoyayyu da suka ɓoyi ga halittun Allah da dama, amma girmansu ya wuce hankali. In ka yo ƙasa kuma, akwai ƙanana ƙanana ƙananan abubuwa waɗanda ƙanƙanta su ta kai ƙanƙanta da ba mai iya gane su ko iya tantance su, amma Allah ya ƙididdige su, ya san su. Mun fahimta? Wata rana ma yi magana akan wannan manyan halittun Allah da ƙananan halittun Allah. Allah ya mana muwafaqa. Shine Allah zai yukhrijul khaba'a fi samawati wal ard, sai ce wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Kuma Allah ɗin nan shi ya san abin da kuke ɓoyewa, ya kuma san abin da kuke bayyanawa. Duka Annabi Sulaiman yana zaune yana jin shi. To da ya tashi rufe zancensa, ya gama ba da labarin da yake so, ya ba da uzurinsa, ya faɗa, ya samo, ya je leƙen asiri wata ƙasa a matsayin shi na kwamanda na yaƙin sojojin sama.
So ya tashi ya tafi, ya yi tafiya mai cin zango mai nisa da tafiya kafa ba za ta yi ba. Ya gano wani abu, ya kawo ma Annabi Suleiman labarin wata masarauta da bata bautar Allah. Shi kuma mulkinsa ba na mulkin jin daɗi ba ne a hole kawai a duniya, a mulki ne na yaɗa da'awa da shigo da mutane cikin addinin Musulunci. Ka ku ai ba ƙaramin aiki bai gano ana bautar rana a zamanin annabin Allah, ga annabi yana wa'azi, ga wasu na bautar rana. Ai kaga dole sai da ƙarfin sai kare za a je a yi musu wa'azi su musulunta ko su biya jizya ko kuma a yaƙe su. To don haka ya kawo labarin, sai yana gama kawo labarin shine sai ya rufe da cewa Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah wanda ba abin bautawa da gaskiya sai shi, shine ubangijin al'arshi mai girma. Nan kamar da ya gama ba da labarin sai ya kulle labarin da kalmar shahada da nuna girman Allah, wanda ya san Allah babu abin bautawa da gaskiya sai shi, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma, zai yi ya kawo kirkiro labarin ƙarya ya kawo? Ma'ana duk abin da na gaya maka nan ne imani ga Allah da cikakken tauhidi, abin da na gaya ma gaskiya ne. Matakin da zaka ɗauka kuma ranka ya rage naka, sai abin da ka ci. Shi ya gama nashi. To wannan wurin shine wurin sujada. Daga inda ta faro, Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. An ba da labarin wasu suna sujada ga rana, sun kasa shiryuwa ta yadda za su yi sujada ga Allah. To kai ka shiryu ga Allah ba ka yi sujada ba, sai kai sujada a wurin. Mun fahimta? To wannan shine wuri da ake sujada na takwas, kamar yadda mai wannan littafi ya kawo mana. To kaga da babin tafsiri muke da tarihi, sai mu ci gaba mu ji ya suka kare ko? Amma yanzu mun ɗauki gwargwadon buƙatar mu ko? Allah ya mana muwafaka. To wannan shine cikin Suratul Namli. Ya suka kare da Annabi Suleiman, wannan sai ka koma kuma ka ci gaba da binciken yadda suka kare da abin da Annabi, matakin da ya ɗauka na tura ba da wasiƙa da aika musu kiransu zuwa ga addinin Musulunci, da yadda ya sa aka ɗauko gadonta na sarauta aka sa ta so ta taho, ta zo kafin ta zo an gina gida na zinari wanda aka yi shi na glass ɗin zinari. Ta zo da ganin wannan daular kawai, da ganin irin kiran da Annabi Suleiman ya yi, da yadda ta ba shi kyauta bai karɓa ba, ta gane lallai wannan addinin Allah yake so a shiga. Daga nan ita ma sai ta musulunta, ta miƙa wuya, ta zama musulma. Wanda tarihi ya tabbatar da daga baya Annabi Suleiman ya aure ta, sarauniya, shi sarki, kuma dukansu masu bauta Allah, kuma sun wuce gidan aljanna. Allah kai mana irin wannan ne, ka ba mu ni'ima. Sai wuri na gaba, malam ya ce wa fi alif lam mim tanzilun. Mun shiga sharhi kenan fa. Inda qaulihi ta'ala wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Wannan wuri na sujada shine wuri na tara a wajen mai risala, kuma yana cikin Suratu Sajada. Mun fahimta? Ita ce aya ta 15 a cikin Suratu Sajada. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujjada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha. Sani dai kadai muminai zalla kadai su ne waɗanda idan an ambaci ayoyin Allah, masu yin imani, muminai kaɗai da ke imani da ayoyin Allah su ne waɗanda idan an ambaci ayoyin Allah, an karanta musu Alƙur'ani ko an yi musu wa'azi da Alƙur'ani, kharru sujjadan, sukan faɗi suna masu sujada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, suna tasbihi gami da gode ma ubangijinsu, wahum la yastakbiruna, ba sa girman kai, ba sa girman kai. Mun fahimta? Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce wannan aya Tana cikin jerin gwanan ayoyin da a kaikaice ta ɗora wa wanda bai yin sallah kafirci. Ya ba da wato dalilai a cikin Alkur'ani fiye da guda 15 da suka tabbatar da wanda bai sallah kafiri ne. Ka gane girman sallah. To ciki da ya tashi istinbadi sai ka wannan ayar, sai ce gashi Allah ya ce innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujadan. Sani kadai waɗanda suke imani da ayoyin mu muminai su ne waɗanda in an karanta musu ayoyin kharru sujadan, sukan faɗi su yi sujada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, su tasbihi tare da godewa ubangijinsu, wa hum la yastakbiruna, ba sa girman kai wajen ibadar Allah, ba sa kin yin sallah. Mun fahimta? Da ya daddatsa ayar ya fitar da ita, wato istinbadi ne mai nisa, amma sai da ya tattara ta gaba ɗaya ce wannan ayar akan sallah take magana. So da zaran mutum bai sallah ya nuna bai imani da ayoyin Allah ba. Dan ayoyin Allah ake karantawa, a karanta Fatiha, a karanta sura, ana gamawa me ake? Ruku'u. Ana gamawa me ake? Sujada. Me ake a sujada da ruku'u? Sabbahu bihamdi rabbihim. Sannan wahum la yastakbiruna, sa goshi ake a ƙasa. Wanda ya sa goshi a ƙasa ya girman kai? Sai ce sallah take nufi. Mun fahimta? To don haka wannan aya tana cikin ayoyi waɗanda da ka zo wannan a aya ɗaya ne nan magana ta fara, a aya ɗayan kuma nan ta ƙare. Don haka kana gaba karanta ta sai ka sujada. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ranar Juma'a yakan karanta wannan suran a raka'a ta farko. Idan ya zo wajen sujadan nan yakan yi wannan sujada ɗin. Za mu karanta hadisin a gaba. Mun fahimta? Saboda me? Saboda abin da surar ta kunsa da kuma irin wa'azuzzuka da faɗakarwar da ke cikinta, sai manzo sallam ya karanta ta a sallah asuba. In ya zo huɗuba kuma ya karanta wa mutane Suratu Qaf, yi musu huɗuba da ita saboda irin wa'azin da ta kunsa. Allah kai mana muwafaka. Wannan shine wuri na tara da akan yi sujada. Sai wuri na 10, wa fi Suratu Sad. A cikin Suratu Sad nan ma Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci wuri wanda ake yin sujada inda ƙaulihi ta'ala, wajen faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Wannan da wa ake? Ana magana ne da Annabi Dawud alaihi salam. Allah mai girma ɗaukaka ya ce fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafarar ubangijinsa, wa kharra raki'an, ya faɗi yana mai ruku'u, wa anab, ya koma zuwa ga Allah. So da dama a wani lokaci zaka ji Allah mai girma ɗaukaka ya ambaci ruku'u ya ƙunshi sujada a ciki, ko yana nufin sujada, ko ya ambaci sujada ta haɗa da ruku'u a ciki, ko sallar gaba ɗayanta a kirata da suna ruku'u, ko duka sallar a kirata da suna sujada. Mun fahimta? Wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Ruku'u kada yake yi? Kaga nan sallah ce aka kira ta da suna sujada. Ya ayyuhal ladzina amanu sujudu, ko ya ku wanda kuka imani ku yi sujada, ku yi ruku'u, ku bauta ma Ubangijinku. Mun fahimta? To a wasu wurare Allah yakan ambaci ɗaya yana nufin sauran gabaki ɗaya, ko yana wakiltar sauran gabaki ɗaya. Da haka nan wa kharra raki'an, ya faɗi yana mai sujada, wa anab, ya koma zuwa ga Allah, ya maida al'amuransa zuwa ga Allah. Aya ce a cikin jerin gwanan Suratu Sad, kuma kissar waɗansu mutane ce guda biyu. Allah mai gina ɗaukaka ya ba mu labarin abin da ya faru tsakaninsu da Annabi Dawud. Hadisi ya tabbata kamar yadda Imam Ibn Kasir ya kawo hadisin Abdullahi dan Abbas cewa Annabi Sulaiman, Annabi Dawud yana da wani wuri mihrab wanda yake shiga ya ibada. So idan ya tashi zai shiga wannan ibada, yakan ɗauki komi da komi nashi sai ya hau wurin akan tudu yake murtafi, sannan ya sa an kewaye mai, an mai shinge, an zagaye mai shi, sannan ya baza abin nan, ya ba da sanarwar in yi hau wannan wurin kar wanda ya zo ya same shi, ba mai zuwa inda yake. Mun fahimta?
Ba mai zuwa inda yake. In ya shiga wannan wurin zai gana da ubangijinsa, zai yi ibada, ba wanda ke zuwa. Kowane irin uzuri gare ka, to sai dai ka bari sai ya sako. Mun fahimta? To don haka Annabi Dawud ya shiga wannan halwa tashi, wurin da yake ibada. Kawai yana nan sai wasu mutane guda biyu suka mamaye jami'an tsaron, kawai suka taho abinsu, suka zo suka tsallako ta shinge, ba ma ta ƙofa ba, suka haura dannin kawai suka faɗo. To shine Allah yake ba mu labarinsu cikin Suratu Sad tun daga aya ta 21. Wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru mihrab? Shin labarin wasu masu husuma guda biyu, mutane biyu da suke jayayya da juna, ya zo maka lokacin da suka haura katangar mihrab, suka biyo ta katanga? Kawai Annabi Dawud yana cikin sallah, yana mihrab ɗin shi, yana ibada tsakanin shi da mahalicin shi, kawai sai ya ji mutum biyu sun likito sun afko mishi, alhalin wurin da ya san ba mai zuwa ya same shi, ya san akwai matsaran da an zo annabin Allah ce a ya hau mihrab, sai dai a yi haƙuri sai ya zo. Su kawai suka ba ruwan su, kawai suka taho suna husuma suka wuce. Da suka zo suka faɗo cikin mihrab, Allah ya ce iz dakhalu ala Dawud, lokacin da suka shiga ma Annabi Dawud, fa fazi'a minhum, sai ya tsorata da su, ya firgita saboda bai taba tsammani ba, ba wanda ke zuwa mishi. Kawai sai ji mutane biyu sun faɗo. Fa fazi'a minhum, ya razana da shigowarsu. Ƙalu, kawai sai suka ce masa la tahaf, kar ka ji tsoro, kwantar da haka, ba wani abu ba ne. Hasumani, mu masu husuma ne guda biyu, kuma kai ne alƙalinmu, kuma husuman nan idan muka ce za mu zauna sai radda ka fito, ba mu sanya za mu ƙare ta ba. Shi yasa muka yi gaban kanmu kawai muka zo muka hauro katanga muka shigo muka zo muka same ka. Dan shine alƙalin da zai yanke hukunci kankat ko. Saboda haka sai suka zo suka ce hasumani, mu masu husuma ne guda biyu, baga ba'duna ala ba'd, sashin mu ya cuci sashi, ya ƙetare iyaka akan sashi. Fahkum bainana bil haqi, dan haka abin da muke roƙo, mun zo ne kai mana hukunci da gaskiya, kai mana hukunci da gaskiya, wala tushdid. Mun fahimta? Kai mana hukunci da gaskiya, wala tushdid ai wala tajur alaina, kar ka zalunci wani daga cikin mu, ka tsaya kai binciken wannan husuma tamu, ka ba mai gaskiya gaskiya shi. Mun fahimta? Wahadina ila sawa'is sirat, sannan ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Mun fahimta? To wannan shine magana da suka yi. Wannan magana idan ka raba ta za ga kila akwai magana mai ƙara, akwai magana wanda ake ƙara. Mun fahimta? Akwai buƙatar su duka biyu, duk sai Allah ya game su a aya da khasmani ce baga ba'duna ala ba'd. Kaga wannan magana mai ƙara ce, ranka dai na kawo ƙarar shi ya zalunce ni. Mun fahimta? Da haka sai ya ce fahkum bainana bil haqi, kai mana hukunci da gaskiya, wala tushdid, kada ka zalunce mu. Kaga wannan magana ta yi kama da ta mai kare kai wanda aka kawo ƙara. Wannan ya ce an zalunce mu, wannan ya ce a yi mana hukunci da gaskiya, kada a cikin hukuncin a goyi bayan wani don tausayin shi, ko kuma a goyi bayan wani don ganin kwarjininsa. Sai suka haɗe maganar gaba ɗaya, sannan gaba ɗaya suka yi ittifaƙi su biyun kuma hadina ila sawa sabil sawa sirat, ka shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, ma'ana dukkan mu shirye muke mu bi duk hukuncin da ka yanke, domin mun san hukunci ne na Allah za ka yanke, so ka ɗora mu akan tafarkin Allah, duk za mu yarda da shi. Mun fahimta? Da haka sai ya ce inna hadha akhi, mai ƙara sai ya ce ran kai daɗe, wannan ɗan uwana ne, lahu 99 na'aja, yana da tinkiya guda 99, yana da tinkiya 99, 99 duka nashi ne. Waliya na'ajatu wahida, ni kuma tunkiyata ɗaya tal. Tunkiyata ƙwara ɗaya ita nake zuwa in kiwata, in na dawo in ɗan tatsi madararta in sha. Faƙala akfilniha, sai mai 99 nan ya zo ya ce ba ni tinkiyan nan taka, ka ban ita. Duk bayanin da zan yi in nuna masa ya bar min tinkiyan nan tunda ita kaɗai gare ni, ina bai fahimce ni ba, bai yi ba. Wa azzani fil khitab, ya buwaye ni cikin magana, sai da ya fi ni ƙarfin hujja, ya gaya min lalle dole ina bashi. Shine wa azzani fil khitab, ya rinjaye ni wajen zance. Dan haka sai na ga abin akwai zalunci. Kai kana da 99, ni ina da ɗaya, sai ka zo kuma ka ƙware wajen bayani da buɗawa da nuna abin nan, kuma sai ka karɓi tawa har ya zama ban yadda zan da kai. Mun fahimta? Yana gama wannan bayani, Annabi Dawud qala, sai ya ce laqad zalamaka bi su'alin na ajatika ila ni aji ka, amma wannan ya zalunce ka da ya tambaye ka tinkiyar ka ɗaya ka bashi ya haɗa da tumakin shi, kai wannan ya zalunce ka, azzalimi ne. Mun fahimta? Shin kai ma ba haka za ka gani ba? Ko ba haka abin yake ba a fili? Haka Annabi Dawuda nan da nan saboda tausayi ya rinjaya kawai ya ce kai ya zalunce ka, har ya yanke hukunci kawai, shi ya zalunce ka da ya tambaye ka tinkiyar ka guda ɗaya. Wa inna kathiran min al-khulata'i, so da yawa abokan hulɗa masu business su haɗu su yi kamfani ko su ƙulla wata harka ta kasuwanci ko wani abin nan, so da yawa akan samu sashe sai sarfaci sashe kawai sai ya zalunce shi. Mun fahimta? Sai ce illa ladina amanu, sai dai masu imani ne kadai idan hudda ta hada su da wasu suke ƙoƙarin kiyaye haƙoƙin abokan hudda. Saboda me? Saboda suna da imani, sun tabbatar da Allah zai yi hisabi, za a tayar da su ranar tashin alkiyama a fitawa mai haƙƙi da haƙƙinsa. Shine illa ladina amanu, sai masu imani kadai ne ba su zalunci, wa amilu salihati, waɗanda suka yi aiki na ƙwarai. Wa qalilan mahum. Mun fahimta? Wa qalilun mahum, amma 'yan kaɗan ne su masu imanin nan da in hudda ta haɗa ka da mutum na business, ga kuɗinka ga nashi, ko kuɗinka ya shiga hannun shi, wanda zai kiyaye ya dawo maka da shi yadda ka bashi. Tun a zamanin Annabi Dawud aka ce 'yan kaɗan ne. Ya zamaninka? Duk wani ɗan kasuwa to sai ka kusa ɗeba tsammanin anya akwai abokin hudda da za ku haɗu ba cuta ba cutarwa. Wa qalilun mahum, 'yan kaɗan ne, wallahi 'yan kaɗan ne. Mun fahimta? Sadda na fara harkar kasuwanci, sai wani mai gidana ya ce to zan baka shawara, kaga kai almajiri ne, yanzu nan ka shigo harkar kasuwanci, amma shawarar da zan baka, zan gwada maka wani abu ne guda ɗaya ya ishe ka darasi. Sai man haka, sai ce kaga abokan da za ku yi duk huɗa kasuwanci da su, eh to ku rinka tafiya haka. Mun fahimta? Ya ce kakka yadda ama haka, ana ma haka to shikenan. Sai ce ku tafa a haka, ba cuta ba cutarwa. Amma in ka bari aka shiga gabanka, to in kai wasa daga nan ma wani ya gama karya kake. To ko sai da na zo da na bari aka min haka, sai da na gani na tuna abin da ya faɗa min a lokacin. Mun fahimta? To shi yasa in yake cewa da yawa abokan hulɗar kasuwanci, kasuwancin ko na ne, da zaran kuɗi ya shiga, a'a ka bashi kaya zai saida ya kawo, a'a kaza kuna yi, ana samun wata ƴar gaba, wata ƴar matsa, shikenan da ya shiga gaban ka wani sai dai kai Allah ya isa, duk yadda za a yi shikenan. To shine Annabi Dawud yake faɗa mana, ya ce so da yawa masu abokan hulɗa sashe yakan zo ya zalunci sashe, sai masu imani kadai su ne ba sa yi, kuma 'yan kaɗan ne. Mun fahimta? To yana gama faɗin wannan magana kuma, wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Sai.
Sai Annabi Dawuda ya gane mun jarrabe shi, take sai faɗi yana sujada, yana roƙon Allah gafara. Ya roƙi Allah gafara, yi sujada akan hukuncin da ya yanke. Kaji inda Ƙur'ani ya tsaya mana da labarin. To me ya faru? Ga abu a zahiri muna kallo, hukuncin da ya yanke ba daidai ba ne? Ai daidai ne. Tinkiyar shi ɗaya, wannan 99 kuma ya zo ya dage sai ya bashi tashi, ko da da sunan sayarwa ne. Mun fahimta? Sai Annabi Dawuda ya yanke hukunci, sai ya gane an jarabe shi. To kuma abin da zai baka mamaki, Imam Alhafiz Ibn Kasir ya ce ba a samu hadisi kwara ɗaya ingantacce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai warware mana yadda abin ya faru ba. Babu. Sai dai kissoshi waɗanda suke Isra'iliyat. Mun fahimta? Sai laka babu. To su kuma kissa na Isra'iliyat, Annabi sallallahu alaihi yake cewa la tusaddiquha wa la tukadzibuha, kar ku gazgata su kuma kar ku karyata, za su iya zama gaskiya, za su iya zama akasi. Mun fahimta? To amma malaman tafsiri abin da suka yi istinbadi a ciki, suka gane me ya faru, Annabi Dauda ya gane ya yi kuskure, ya laifi, ya koma yana istighfari akan hukuncin da ya yanke, shine bai saurari ɗayan ba. Mai ƙara na gama ƙara yanke hukunci, ya kamata a juya wajen mai 99 a tambaye shi a ce to kai ya aka yi kake ƙoƙarin ka zalunce shi ka ƙwace a cikin kun shi ɗaya? Kagan aka jin nashi, sannan ne sai a haɗa hujjojin sai a yanke hukunci. To kuma daga cikin kissoshin Isra'iliyat ɗin sun tabbatar da cewa shi mai 99 shi ke da gaskiya. Mun fahimta? Saboda me? Shi yana da tumakan shi 100, sai wannan mara tunkiya sai ya zo ya roƙe shi tun da kaka wane, e kaga noma bai yi ba, ni manomi ne, amma bana ba a samu, an samu ɗan kamfar abin nan, so yanzu haka nake rayuwa, ba abinci ba kiwo, so yanzu ɗan abin da zan samu in ci yana nema ya gagare ni. Cikin tumakin nan da Allah ya baka, don Allah baka bani ko ƙwara ɗaya ba in samu in ɗan rinka amfani da ita, ina kiwata ta, ina tatsan madararta ina sha? Sai ce ba komi, gashi na baka. Sai ya bashi. Ya shekara yana kiwata wannan 'yan tinkiya, yana samun abincin shi, har damuna ta zagayo ya zo ya noma, abinci ya samu. Mun fahimta? Yanzu dalilin da yasa ya bashi aron tinkiya ta gushe ko bata gushe ba? Shine sai ya zo ya ga bai dawo mai da ita ba, sai ya zo ya tunatar da shi, ce mishi wane, ya ce magana tinkiyar nan tawa guda ɗaya, ka dawo min da ita cikin garke. Habawa ne, yanzu kana da 99, sai ka zo ƴan ƙwara ɗayan. Kai wallahi gaskiya ni ban taɓa ya ina ni ban. To kuma shine sai mai tunatar da shi, ka tuna kaza kaza kaza, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, yanzu har ka manta kana tunanin tinkiyar ka ce bayan ga yadda aka yi ta je wajenka, sannan yanzu ka zo ka ce kaza. Ce kai wallahi ni ban yadda ba. Ya ce to mu tafi wajen Annabi Dauda a jiya. Shikenan sai suka zo wajen Annabi Dauda, suna husuma akan tinkiya ɗaya. Suna zuwa, Annabi Dauda da ya ji yadda mai ƙara ya kawo abin cikin siga da usulubi na a tausaya mishi, sai wannan tausayin ya ɗebi Annabi sai ya ce kai ya zalunce ka, da ya roƙe ka ma tambayar ka da ya ka bashi tinkiyar ya haɗa da nashi, wannan zalunci ne. To daga baya kuma sai aka nuna ma Annabi Dauda ya yi kuskure da ya ji mai ƙara bai saurari wanda ake ƙara ba. Shine fastaghfara rabbahu, sai ya roƙi ubangijinsa gafara. Domin ai Allah ya ce ya dawo da inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi al hawa. Mun fahimta? An gaya mishi wannan. To sai kuma ya zo ya hukunci ba tare da ya saurari wani ba, shine fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Ya roƙi ubangijinsa gafara, ya sujada yana tuba ga Allah akan hukuncin da ya yanke bai saurari ɗayan ba. Mun fahimta? Shi yasa aka ce zamanin Annabi sallam wani ya taɓa zuwa da idon shi a hannu. Shi ma'aikin Allah, wane ya cire min ido. Hankalin sahabbai ya tashi, aje a kamo shi a cire mishi nashi ido. Sai manzo Allah ya ce ku dakata, aje a kirawo shi a tambaye shi, ko ka san shi wannan din me ya mai shi kuma ya cire mai ido? Sai ka duk yadda kake ganin gaskiyar mai ƙara, to bari ka saurari ɗayan janibin, sannan ne in ka haɗa za ka iya hukunci. To yanzu ko da guda 1000 gare ba ta shi bace ba shi aro, to dan ya zo neman abin shi ya kuskure? Babu.
Mun fahimta? To shine Allah mai girma ɗaukaka ya bamu labarin daidai wannan wuri, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Anan ake yin sujada inda Annabi Dawud shi ma yayi wannan sujada din. Mun fahimci wannan? To da yayi wannan, in aka yi wannan sujada a wannan wuri, shine malamai suke abin nan. Wasu malaman sun hada da ayar gaba, suka ce faghfarna lahu zalika. Allah ya ce sai muka gafarta mai wannan kuskuren da yayi, sannan wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Lalle shi Annabi Dawud da Allah ya ce a wurinmu yana da kusanci, dan fada ne a wurin Allah subhanahu wataala, sannan yana da kyakkyawan makoma a wurinmu. Mun fahimta? To sai wasu malamai suka ce daidai nan wurin ne la zulfa wa husna ma'ab, nan za a yi sujada. Amma waccan magana ta fi ƙarfi, fa kharra raki'an wa anab, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Da ya roƙi gafara yi ruku'u, sai da aka gafarta mai, Allah ya ce fa gafarna lahu zalika, sannan ya samu la zulfa wa husna ma'ab. Sabila haka a can nan ya fi cancanta a yi sujada. Shi ya sanya littafi na Qur'ani na Hafs za ka ga nan wurin aka sa kibiya da ke nuna alamar nan za a yi sujada. Wallahu alam. Allah kai mana muwafaka. Sai sujada ta ƙarshe. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. A cikin suratul mun fahimta? A cikin suratul Fussilat, anan ita kuma wannan aya ta 11 anan take. Magana ta taso wa min ayatihi al-layl, aya ta 37 cikin suratul Fussilat. Wa min ayatihi al-layl wan nahar. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala al-layl wan nahar wash-shamsa wal qamar. Sannan da rana da wata duk suna cikin ayoyin me? Ayoyin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce la tasjudu lishamsi, kar ku yi sujada ga rana, wala lil qamar, kar kuma ku yi sujada ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi sujada ga Allah wanda shine ya halicci rana da wata din, in dai kun kasance shi kadai kuke bauta mawa. Mun fahimta? Saboda da yawan wasu mutane sun ruɗu da girman rana, sun ruɗu da wata da jujjuyawarsu, sai suke bautata musu. Sai Allah ce to su waɗannan duk yadda kaga girman su, kaga amfanin su, kaga yadda suke tafiya, to ka gane cewa ba su suka yi kansu ba, Allah ne ya yi su. Sannan kuma dukkaninsu bayi ne na Allah. To kar kai sujada gare su, a kai sujada ga wanda ya halicce su. Kar ka ga girman su, kaga girman wanda ya halicce su. Mun fahimta? Wannan ita ce ayar sujada din. To ina ake sujadar shine ayar gaba. Fa inistakbaru, amma idan kafirai sun yi girman kai da wannan umarni da aka ba su na su sujada, kan su sujada ga rana, ga wata ko wata halitta, su yi sujada ga Allah in dai shi kadai za su bautata mawa. To fa inistakbaru, in su sun yi girman kai sun ki, fallazina inda rabbika, lalle waɗanda ke wajen ubangijinka na mala'iku, yusabbihuna lahu bil laili, suna tsarkake sunan ubangijinsu da daddare, wannan hari da rana, wahum la yas'amuna, ba sa gajiya, ba su kosawa, ba su kosawa. To don haka in mutane sun ƙi sun girman kai, to akwai mala'iku wanda Allah kaɗai san iyakacin su, suna nan suna sujada kullum, suna tasbihi safe da yamma. To kai mumini, tunda ka ji Allah ya yabe su suna yi safe da yamma, kai in ka zo wannan wurin kai ma ba girman kai, ba ɗagawa, ba ƙosawa, sai kai sujada a wannan wurin. Mun fahimta? To wannan shine wurin sujada na ƙarshe cikin sujadu 11 da ainihin wato mai littafin Risala ya kawo a wajen Malikiya. Amma kamar yadda na gaya muku, a wajen sai Imamu Shafi'i da sauran mazahib guda 15 ne. Kuma mun faɗi ta 11 cikin suratul Hajji, farkon sura da ƙarshen sura ko ta 12. To wacce ce ta 13? Ta 13 ita kuma tana cikin suratul Najmi.
Afa min hadha alhadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa abudu. To wannan wuri shine na 13 a cikin suratul sajada, a cikin suratul najmi. Radda manzon Allah ya karanta wannan sura daga farko har ƙarshe shi kaɗai yana sallah a harin. Kafiran Maka suka laɓe suna jin sura, suna jin ana karanta suran, ana karanta ta, ana karanta ta, suna tattauna ma'anoninta da yake da larabci ce, suna mamakin irin zubinta da irin abubuwan da ta ƙunsa. Har aka zo wannan wurin aka ce azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samudun fasjudu lillahi. Duk sai suka faɗi, duka kafirai suka faɗi, kowa duk wanda ya ji wannan aya sai da ya faɗi ya sujada, ba tare da ya iya mallaka kanshi ba, bai ma sani ba, kawai gigicewa suka yi suka faɗi suka yi sujada. Daga nan ruwan rumo ya fita, labari ya fita cewa ai duk maka ma an musulunta. Wannan ya sa mutanen Habasha, wanda ya ga abin da ya faru da safe ya tafiya shi ya je Habasha ya ba da labari, ai da musulunta jiya duk sun yi sujada. Sai wasu suka dawo suka samu ashe abin ba haka ba ne. Mun fahimta? To yana cikin wuri na 13 da ake sujada, fasjudu lillahi wa abudu, amma ba ta cikin al'azaim kamar yadda shi mai risala ya kawo. Sai wuri na 14 shine cikin suratul Inshiqaq, wa idza quri'a alaihimul qur'an la yasjudun. Idan ana karanta ma kafirai alqur'ani la yasjuduna, ba sa sujada. Mun fahimta? To shi ma wannan wuri ne da akan yi sujada, amma ba ta cikin al'azaim, bi ma'ana ƙarfin nauyin yin sujadar kamar na waɗancan, to na wannan bai kai wancan ba. In ba kai ba babu wani matsala a kanka, wallahu alam. Sai wuri na ƙarshe shine cikin suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To a can ƙarshen sura shi ma Allah mai girma ɗaukaka ya ce kalla la tuti'hu wasjud wa qatarib. Kalla a'aha la tuti'hu, kar kai mishi da'a. An yi bayanin wani kafiri aka faɗi abin nan ɗinsa, faliya da unadiya sanada zabaniya, ya kira 'yan rundunarsa. Allah ya ce mu kuma za mu kira mishi zabaniyawa, Abu Jahal. Sai Allah mai girma ɗaukaka ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kalla a'a la tuti'hu, kar kai mishi da'a, duk abin da ya gaya maka ƙyale shi. Wasjud, kai dai ka yi sujada, wa qatarib, ka ƙara kusanci ga ubangijinka kawai shine. Sai haka a rayuwa take a yanzu. Duk wani wanda ya fitine ka ya dame ka, kar ka biye mishi. Kai dai me ake buƙata wurinka? Fasjud wa qatarib, yi sujada kawai, ka riƙe addinin ka, ka ƙara kusanci ga Allah. Allah shi zai taimake ka akan shi. Allah ka taimake mu, wallahu alam, wa sallallahu ala nabiyil karim, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Na'am na'am. Su wannan an yi musu hukunci a can, an kira wancan dai an tambaye shi da wannan hukunci an yi musu can. Abinda ake so ka gane a nan shine duk yadda ka ga wani ya zo ya maka bayanin an zalunce shi, to kar kai saurin yanke hukunci sai ka ji na ɗayan. Allah ya taimake mu. Na'am na'am na'am. Eh. To Allah ya saka da alheri. Shawara Malam Buhari ke badawa, idan mutum ya shigo masallaci, kamar yadda aka sani yana cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi tahiyatul masjid ko? To amma aka yake ba da shawara, maimakon ka shigo tsakiyar mutane ka tarbe abin nan inda ake karatu, sai ka tsaya daga gefe, in kai sallah ka sai ka ƙara so ka zo ka zauna. Mun fahimta? Shine shawarar da ke ba da. Allah ya taimake mu. Na'am. Wa alaikum assalam. Dangane da
Annabi Suleiman yana sallah ga dan ana neman ruwa ga yadda aka ga yake wannan sujada.
Eh. To tambayar da yake yi shine, a kisar nan ta Annabi Suleiman da Alhuda-huda, Annabi Suleiman yakan yi sallah, akan tsaya a nemi ruwa, a yi alwala, a yi sallah, ko? Sai ce to kenan sauran annabawa an ce suna sallah kamar da Annabi Suleiman ke yi, to su ma irin wannan sallah tamu suke yi? Mun fahimta? Shine tambayarsa. To ya tabbata dukkanin annabawa ga baki ɗayansu musulmi ne. Mun fahimta? Kuma suna tafiya suna kira ne akan tauhidi, duk an yi ittifaki da su. To haka nan kuma yadda aka yi ittifaki da dukkanin annabawa da al'ummominsu akan tauhidi, to malamai sun ce an yi ittifaki da su akan sallah. Dukkanin annabawa a cikin shari'o'insu akwai sallah, amma kuma kaifiyar ce da yadda ake yi da kuma lokacin da ake yi ya sha bambam. Ka fahimta? Wasu a tasu shari'ar in suka yi da safe suka yi da yamma kenan. Wasu raka'a biyu ne, wasu raka'a huɗu ne, gwargwado, wasu bibbiyu biyu ake yi. Wannan shari'ar tasu an ba su da kayansu. Kai dai ga shari'ar da musulunci Annabi sallam ya zo mana da shi da yadda ta musalla suke. Ka fahimta? Amma dukkanin al'ummomi har mala'iku suna sallah, duka suna gabatar da sallah. Ayoyi da dama da hadisai sun tabbata mana da wannan. Na karanta mana hadisi Annabi sallam da yake gaya mana aqdatis sama, sama ta yi gunji. Manzo Allah ya ce wa haqqalaha an tu'id, ya cancanta ta yi gunji domin babu wani wuri a faɗin sama face wani mala'ika ne ya sanya goshin shi a wurin yana ma Allah sujada. Ka fahimta? Sabila haka suna sallah, amma ya suke yin nasu da wani lokaci ne, ya abin yake, wallahu alam. Allah ya iya mana. To daga kai sai mu haƙuri haka nan, mun ja lokaci yau sosai ko?
Allah saka
Amin amin.
Cikin dai wannan kisa na Sulaiman, karamakallah, da ya roƙa cewa Allah ya bashi mulki.
Ya bashi?
Ya bashi mulki, mulkin ma da bai ba kowa, kuma Allah ya bashi. To amma karamakallah, a ciki kuma sai Allah ya fitar da wani ilimi cewa idan aka roƙi matsayi wajen Allah ya baka a ƙarƙashin bayan da kake mulka, kuma Allah ya fitar da wani ilimi daga tsuntsu zuwa mai kawo gado zuwa mai ɗauko. To aka rama kalla cewa irin wannan dan Allah ya baka wani matsayi, shin ana iya samu a ƙarƙashin ka wata ɗaukaka waɗanda kake mulki su ma Allah ya ba su wani ilimi wanda Allah shi ne kaɗai ya san irin baiwarsu, ko a karama kalla tana iya nuna cewa ni na fi kowa in take wanda nake so in danna
Shi mulki wani abu ne daban.
Na.
Masu gani daga nesa tambaya yake yi kamar yadda Annabi Suleiman ya roki a bashi mulkin da ba a ba kowa ba, kuma yanzu ga shi a cikin fadawansa akwai wanda ke da wani ilimin da shi ma bai da shi. Shi mulki wani abu ne daban, ilimi wani abu ne daban. Ka fahimta? Ba duk wanda ka mulka Allah ya bashi mulki ya fi kowa ba ne aka ɗauke shi aka bashi mulki. Ba haka abin yake ba. Ka fahimta? Zamanin Annabi sallam ya faɗa ya ce ku karɓi Alƙur'ani wajen mutum huɗu, sun fi kowa ilimin sanin Alƙur'ani, sun fi kowa ilimin yadda aka saukar da Alƙur'ani. Amma cikin khalifofin nan guda huɗu ka ji ɗaya daga cikinsu? Babu. Ba ɗaya daga cikinsu, amma manzon Allah ya ba su shaidar sun fi kowa ilimin Alƙur'ani. Ga Mu'azu bin Jabal da manzon Allah ke ce mu shine shugaban malamai ma na duniya gaba ɗaya. Amma khalifanci a Sayyidina Abubakar Allah ya ba, ya ba Umar, ya ba Ali, ya ba Usman. Saboda haka shi mulki wani abu ne daban, sannan ilimi kuma wani abu ne daban. Allah na iya baiwarsa ce, na iya raba ma kowa. Ka fahimta? Kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. Allah kai mana muwafaka. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Allah ka baiwa malamanmu lafiya. Malumanmu da suke kwakwance a gidaje da asibitoci ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Hakanan sauran al'umma da iyaye da 'yan uwa da suke kwance a asibitoci da gidaje ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah ka gafarta musu. Kowa da buƙatar shi ta alheri cikin mu Allah ka biya mana.
Allah, kowa ka leƙa zuciyarsa, akwai buƙatarsa ta alheri, akwai abin da yake nema a wajenka, akwai ma waɗanda ake bi bashi, akwai waɗanda su suke bi, akwai waɗanda ke neman ayyuka, kowa da irin tashi buƙata. Allah, muna roƙonka albarkacin wannan majalisi da wannan karatu da yadda mala'iku ke kewaye majalisin da ake karatu, Allah ka karɓa mana, ka biya mana dukkan bukatunmu ya Allah. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا وخفف لوآتنا. اللهم هب لكل منا ما رجا وبلغه من الدارين منى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على النبي الكريم.